Wa ta'ala godiya da Allah kaddare mu da haɗuwa a wannan bagire a matsayin mu na masoya ga wannan tafiya ta gwamnatin jihar Zamfara. Ko muna ƙara miƙa godiyar mu bisa ga ni'imar da Allah ya muna na kawo mana mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma da ƙara tunanin da na zaƙulo gogagge ɗan siyasa da ya taimaka mashi a wannan tafiya, shi ne mataimake shi. Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya ma jagora, ya wa gwamnatin jihar Zamfara jagora. To jama'a yan uwanmu, kamar yadda kuka gani dai, kwankwan uwar daka an cin mata. Lokuta sun zo na a zo a tashi tsaye a jajirce a kafa ita jam'iyyar siyasa. Dukkan wannan shugabanni ne Allah ya jarta ka ɗauko mutum daga mazaɓuwa zuwa ƙananan hukumomi. To abu guda saƙo gare mu in mun koma. Kowane ku ya je ya ƙyanƙyasa ƙofar makwabci ne ya zo mara wannan tafiya baya. Saboda wannan tafiya, tafiya ce wadda adda masoya. Tafiya ce wadda ake jira a kirawo ka a ce taho kai ta. Ba tafiya ce wadda za a je a dunkule ba. Jama'iyya ba shago ce ba balle wani ya tsare ta ce tashi ce. Jama'iyya ta kowa da kowa ce. Al'ummar jama'iyya, ku buɗe siyasa, 'yan siyasa su taho a yi jama'iyya. Kuma muna da yaƙini Allah in sha'a za mu samu dukkan goyon bayan da ku tsammani ba a cikin al'ummar jihar Zamfara. Mai daraja gwamnati ne da ka gani, muna ƙara godiya ga Dr. Muhammad Matawallen Maradun tare da makarabai ne akan mazajen ayyuka wanda ya muna ƙasar Maradun. Kuma alhamdulillahi, babban ƙalubale da muke fuskanta a cikin tsaro shine tsaro, kuma shaida ne mutanen ƙasar Maradun sun shaidi irin rawar da gwamnati mutane ta taka na ganin cewa al'ummar ta sun zanna lafiya, kuma mun samu kashi 80 zuwa 90 bisa ɗari na al'amuran tsaro insha Allah. Kuma da wannan muke ƙara miƙa ƙoƙon mu zuwa ga mai daraja gwamna na ganin wasu muhimman ayyuka waɗanda aka fara cikin hukumar Ubangiji Allah ba sa an kai ida ba. Daga cikinsu akwai jinjime mai hanya da ta sada ƙasar Maradun, wadda ta tashi daga Maradun zuwa Bagari zuwa Faru, wadda wannan hanya ita ce zuciyar ƙasar Maradun, kuma insha Allah muna sa a kan barata. Muna da sauran aiki rabin kilomita wanda aka asasa daga kaiwa lamba zuwa gidan gona, shi ma muna buƙatar mai daraja gwamna a dubi wannan wuri domin a kammala wannan aiki. Muna da sauran aiki wanda ya tashi daga cikin Maradun zuwa Bosara zuwa Gada Kifi, wani lantiyar da taimakewa al'umma wannan yanki suna da sha'awar aikin da kuma muna son a san a nemi darajar aikin nan a kammala shi. Akwai makarantar mu ta boko wanda 'yan ɗiya suna nan suna yi, goron na mahi, an ba da aikin ta shekara kusan 3, cikin hikimar Ubangiji Allah da sa a kammala ba. Bayan wannan muna da buƙata ta harkar wuta da ta shafi Maradun. Harkar wutar mu shekarar ta kusan 40 da wani abu, falafalan mu sun yanke sun zama ƙashi. Rodi ne ga hilin Allah da ai iska kaɗan za ta girgiza mana a kwana 3 ko 4 ba mu samu wuta a Maradun ba. Da wannan muke kira da mai daraja gwamna da a taimaka mana a nemi yiwuwar gyara wannan wuta. Hakan zalika muna da ayyuka waɗanda an kammala su, aiki ne ƙalilan wanda da zarar an ce a yi shi za a yi shi. Harka ce ta shafi ƙauyukanmu na harkar wuta, an gama network, an kai transformomi, illa a ɗauki wuta a laƙa, wata shahin Magami, Aljumma da sauran ƙauyukan da ke wannan wuri. Wannan muna kira su ma insha Allah a taimaka mana da wannan. Kuma muna da aiki na wutar gidan gona, ita ma muna kira ga mai daraja gwamna a dube ta, da sauran muhimman ayyuka waɗanda al'umma suke buƙata, da ƙara jinjina bisa ga gina al'umma da ake yi. Ko muna godiya bisa ga gina al'umma ake tun daga Cisuwa har kyautatawa da ba da tallafin karatu zuwa ga ɗan talakawa. Da wannan muke godiya. Allah mai kowa mai komi shi kai kowa gida lafiya, kuma Allah ya ƙara riƙe mana wannan ni'ima. Allah ya saka da alheri.
Musulunci ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo rayuwarmu a yau. Muka zo a wannan gida mai albarka, muka zo wurin wannan shugaba namu mai albarka, Mai mutunci a wannan jiha domin mu buɗe baki tare da shi a cikin wannan wata Ramadan, wata mai albarka, kuma waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe masu albarka. Muna godiya da wannan ni'imar da Allah ya muna. Da girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara kuma muƙaddashin gwamna, a madadin al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, muna godiya ga mai daraja gwamna bisa ga irin ayyukan alheri waɗanda ya shimfiɗa muna ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, musamman ɓangaren ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa. Muna godiya da karamcin da wannan gwamnati ta yi muna, ta zaƙuli 'ya'yan ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, ta ba su gurabu manya a cikin wannan jiha. To muna godiya da wannan karamcin da mai daraja gwamna ya muna. A madadin masarautar mu ta Gumi, muna godiya da karamcin da mai girma gwamna ya wa uwayen mu sarakuna, ya ɗauki motoci na alfarma ya ba su, ya raba su da yawo tasha suna jiran mota. Muna godiya da wannan karamcin da mai girma gwamna, kuma Allah ya saka mishi da alheri. Alhamdulillah, ba za mu kasance da dare na yi ba za mu cika da surutu ba. Mai girma muƙaddashin gwamna, muna da wasu buƙatoci guda biyu wanda yake muna da gadojin da suka addabe al'ummarmu na ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, gadar da ta tashi daga Babboki wadda ta haɗa mazaɓa uku, sannan gadar Gwalli. Mai girma muƙaddashin gwamna, a diba muna a gaggauta muna wannan aiki, kasancewa damana tana ƙarasuwa, domin al'ummar mu na wannan yankin su samu walwala, su yi aikin gona cikin sauƙi. Sannan ina ƙara tuni bisa ga aikin da mai girma gwamna ya bayyana asibitin ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Ina kira ga mai girma gwamna a taimaka a iya mana wannan aiki. Wannan shi ne takaitaccen bayani na a madadin al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Muna godiya. Ubangiji Allah shi taimaki mai daraja gwamna bisa ga irin ayyukan da ya ɗauko na ganin al'ummar jihar Zamfara sun samu walwala. Wannan fitina da muke da ita a wannan jiha da Najeriya da ƙananan hukumominmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Kuma insha Allah al'umma su sani mai girma gwamna yana iyakar ƙoƙarin shi, bai kwana, kullum yana lalabin ina matsala ta faru domin a gaggauta kai taimako a wannan wuri. Don haka muna godiya gare shi, Allah ya taimake shi, Allah shi tsare mana wannan gwamnati, Allah ya gwada muna baɗi da aka mun zo mun sha ruwa gidan mai daraja gwamna yana matsayin zaɓaɓɓen gwamna karo na biyu 2020 insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kowa ya san Maradun dai gidan gwamna ce, bayan gwamna ce, kuma aka haɗa ta da Gumi. Wannan haɗi, haɗi ne wanda yake da tarihi sosai kuma da sosai. Kowa ya san Bello Matawalle gida ne na biyu shine ina daga baya garin Gusau. Gwamna Bello Matawalle babu inda yake gida da Maradun sai Gumi. Don haka yau gashi mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau, Sanata, wannan soyayyar da ke tsakani ya sake yau haɗe ta wuri guda. Yau ga Maradun kuma ga Gumi wuri ɗaya a wannan gida mai albarka na mai daraja gwamna, domin a sha ruwa tare kuma a tattauna tare kuma a yi siyasa tare. Wannan tarihi ya maimaita kai ne, kuma mai daraja gwamna muna godiya ƙwarai bisa ga wannan haɗi da ka yi. A mutanen Gumi sun san Dodo, sun san Dodo masoyinku ne, kuma kun san da haka har abada Dodo ba zai mance da ku ba, kuma na sani kuma ba zai mance da shi ba. Illa muna ƙara yadda Matawalle yake ƙaunar mutanen Gumi, wannan lokaci ku hito ku nuna wannan ƙauna da ke tsakaninku da shi. Muna fatan haka, muna fatan insha Allah haka za ta faru insha Allah. Da yake Gumi tana da nisa, muna fatar Allah ya saka da alheri bisa ga wannan gayyata da muka yi kuma kuka samu zuwa duk da halin da ake ciki, amma insha Allah za a zo kuma a koma lahiya insha Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuma na fata Allah shi da kowa gidan shi. APC Nasara! Nasara! Na Musa Karo. Musa Karo, muna godiya. Ya riga ya muna godiya, insha Allah za mu zo gobe ya bada gobe ne insha Allah. Zamfara! Zamfara! Sai dodo! Sai Matawalle! Sai Matawalle! Sai Matawalle! Jama'a da jama'a, Allah ya da kowa gida lafiya, an gode.
Kun shirya? To mai ɗa guda wallahi ya ɓoye abu. Matawallen Maradun ya shirya. Jarman Gusau Kamɗan Talatan Mafara ya shirya. Kun ji matasa an ware motsa su, da zara an sha ruwa yaƙi zai fara. Wannan tahiya babu tsoro, ba gudu, ba ja da baya. Matasa, duk wanda bai ce Bello Matawallen Maradun ba, ku ce mai yasi. Tahiya ce ta Bello Matawallen Maradun. Kuma duk wanda ya ce ba Bello ba, to ga mu gashi, ko mu haɗu a titi, mu haɗu a akwati. Ina gaya maku, wannan tahiya ba ta munafiki ba ce. Wannan tahiya ba ta matsoroci ba ce. Tahiya ce ta Bello Do. Allah ya taimake mu.